Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki, darasi na 33, tare da ni Admin 9, daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Muhammad bin Sirin, Allah ya masa rahama, ya ce, idan mutum ya yi mafarki ya ga gidansa ya rushe, amma a lokacin da gidansa ya rushe da shi da iyalinsa sun tsira, babu abin da ya same su, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu alheri. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa shi wanda ya yi wannan mafarkin zai samu wasu kuɗi waɗanda suke masu yawa. Sannan kuma wanda ya yi mafarkin, idan ya zamana cewa a lokacin da ya yi mafarkin ana bin sa bashi, to alama ce da take nuna cewa zai biya dukkanin bashin da ake bin sa. Sannan Muhammad bin Sirin ya ce, idan mutum ya yi mafarki yana rusa gidan wani abokinsa ko kuma gidan wani mutum wanda yake danginsa ne, ko kuma dai wani mutum wanda yake da ya san wannan mutumin, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa zai samu wata dukiya daga hannun wannan mutumi. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga gidansa ya rushe, da gidan nasa ya rushe sai ya zamana cewa da shi da wani a cikin danginsa sun samu rauni, to wannan mafarkin yana nuna cewa akwai wani abu na damuwa da zai samu wani a cikin danginsu ko kuma wani a cikin gidansu. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga saman gidanta ko kuma saman ɗakinta ya faɗo mata, to alama ce da take nuna cewa tana cikin wani hali na tsoro, saboda tana aikata wani laifi, sannan tana ɓoye ma mijinta, ba ta so ya sani. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga gidanta gaba ɗaya ya rushe, to alama ce da take nuna cewa za a samu wani saɓani tsakaninta da mijinta, wanda kuma haka zai janyo damuwa mai yawa. Amma idan ya zamana cewa mace ce wacce ba ta da aure ta yi mafarki cewa gidan mahaifinta ya rushe, to wannan kuma mafarki yana nuna alheri, domin mafarkin yana nuna cewa za ta yi aure nan gaba kaɗan, sannan kuma za ta tashi ita da mijinta su koma wani gida wanda yake sabo su ci gaba da rayuwarsu. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wani gida ya rushe, sannan kuma gidan ya rushe ne saboda an yi iska mai ƙarfi, to alama ce da take nuna cewa wani a gidan zai mutu, kuma zai mutu ne saboda zaluncin wani shugaba. Don haka duk wanda ya yi mafarki ya ga an yi iska sosai gidansa gabaki ɗaya ya rushe, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin wani daga cikin danginsa zai mutu, ko kuma shi wannan mutumin zai mutu, ko kuma wata masifa za ta faɗa ma wani a gidan. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga cewa sun wanke gidansu ko kuma sun tsaftace gidansu, to alama ce da take nuna cewa suna cikin farin ciki sosai, babu wata damuwa a tattare da su. Amma idan ya zamana cewa mutum ya yi mafarki cewa gida ya ƙone, to alama ce da take nuna cewa wata masifa za ta afku a gidan. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga irin ado na gida ko kuma ya ga irin ciyayin nan da ake shukawa a cikin gida, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya mafarkin yana sa tufafi waɗanda suke masu kyau, ko kuma ya zamana cewa mutum ne wanda yake ɗaukan zance daga nan ya kai nan, ko kuma ya nuna cewa yana tare da wata ko zai samu wata mace wacce take kyakkyawa. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Har yanzu dai muna nan muna jiran Tambayoyin da za ku turo mana a lokacin da kuke so ku turo mana da tambayoyi, tambayan mafarkin da kuke so ku turo mana, sai ku duba ku gani mun taɓa yin wani darasi da ya yi bayani game da wannan abin. Idan ba mu yi ba, sai ku samu ɗaya daga cikin darussan da muka yi na mafarki, sai ku yi mana comment da irin mafarkin da kuke neman fassararsa, mu kuma za mu binciko mu kawo muku da izinin Allah. Mun gode.